Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ci gaba da bayanin mu akan abin da ya danganci a forex trading a wannan YouTube channel tamu. Mutane da dama sukan yi bayani akan cewa su ba su fahimci menene forex ɗin ba, ina aka dosa, ba sa gane komai da komai. So in short, abin da zan ma bayani shine akan forex shine wanda is for you ka shiga cikin wajajen ka je ka ƙara samun ilimi dangane da abu, saboda na fara abin tun daga tushe, but still mutane ba sa iya su fahimci ya abin yake. Shine da farko zan fara haɗa ka da brokers ɗin na da suke cikin forex trading, waɗanda su ne ya kamata a ce idan ka shiga cikin su za ka samu duk waɗansu bayanai da suka danganci shi menene forex ɗin. Ina fata an fahimta. So brokers ɗin suna nan da dama, amma zan yi recommending waɗanda mutum zai iya zuwa wajen su domin mene? Ya ƙara samun ilimi dangane da forex trading, har ka kai ga ka buɗe platform ɗinka, a sorry, ka buɗe MT4 ɗinka, sannan kuma ka samu account number ɗin da za su baka da sauransu. So abin da nake so ku gane shine wannan shine welcome wato bonus wanda wato a kamfanin Light Forex ɗin nan. Kun gani an sa forex, Light Forex, don wasu sai suka ce, sai su ringa cewa to komai ba kuma ba kowane kamfani bane suke sa forex. Ba dole bane ka je ka nemo kamfanin da ya sa forex sannan ya zama na recommended ba. Akwai kamfanin da are not recommended, waɗanda bai kamata ka je ka sa kuɗinka a cikin su, but these people, they are quite good and their service is very accurate. Kun gani, everything with Light Forex is sweet, apart from spread, market setup ɗinsu, sorry, abinda muke kira da wato executing order, shi ma wannan is very good in trading. So Light Forex, they are good. Mutum zai iya trading da su, musamman ma mutumin da yake Najeriya. Wani abu dangane da Light Forex shine za ka yi withdrawing ɗin kuɗinka within 2 to 3 hours, you receive alert instantly to your account, instantly to your account. But unlike other brokers, more especially waɗanda suke abroad, akwai brokers da when they are abroad, it will take around 3 days before you can get alert for your withdrawal. Kun gane? So that's why we have to trade forex with recommended broker based on recommendation ɗin da aka yi a wato Nigeria, based on Nigerian recommendation wanda aka yi, sun yi recommend ɗin shi a Nigeria, kuma they have offices in Nigeria, so that our trade and our withdrawal should go immediately. Komai kai shi, it will move swift. Kun gane? So it's better kai amfani da broker ɗin da is good, waɗanda kuma sun yi connection da Nigeria wajen a ɗabbaka wato receiving and withdrawing your money. Ina fata an fahimta. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari na kai ku. Still dai ina cikin fama da wannan mura ɗin, but very soon zan goge wannan promo ɗin. Wanda yake so shine zai amfani da wannan link ɗin domin ya abin nan ɗin shi. So farko zan buɗe in yi double click a Light Forex ɗin nan, ku gani. Ina fata kun gani kamar haka. So a lokacin da ka zo ka buɗe Light Forex, za ku ga about them ɗin wanda na yi bayani sosai da sosai. Kun ga akwai forex beginner, forex webinar, akwai forex books inda za ka iya zuwa ka je ka buɗe. Kun gane? Akwai inda za ka je ka buɗe kamar yadda na yi haka forex books ɗin nan. Kaga intermarket analysis profiting from, kun gani, wannan books ne da suka yi bayani dangane da shi forex ɗin, wanda idan ka ga dama za ka iya zuwa ka je ka kalle, ka karanta shi, ka san menene. Ka kun ga trade forex, akwai abin da ake kira ECN forex account for professionals, akwai kuma open a regular trading account online, forex demo account. Wannan demo ɗin za a ba wa kuɗaɗe ne waɗanda za ka je kai trading da su, in ka samu riba, in ma ka faɗi, ba kuɗi bane wanda ake withdrawal ɗinsu. So demo ne for your own practices, za ka yi kai practicing a lokacin da kake amfani da wato wannan. Sannan broker suna nan da dama. Akwai Hantec, a Hantec, a kun gani, Hantec Market, wanda zai kai mai zuwa yanzu take cikin Google. Kun ga gashi nan zai zo ya buɗe mana kamar haka. Idan zai buɗe mana, kun ga Hantec ɗin su ma they are good broker waɗanda they are also connected to Nigeria. Za ku sanya kuɗi a cikin shi kuma ku withdraw. Kai ya kamata dai ka san wanne ne zaka je ka buɗe account tare da su. Bayan Hantec ɗin nan, shi ma ɗin kowanne in ka zo akwai learn, akwai market analysis, akwai economic calendar, akwai trading platform ɗinsu, akwai market wannan ɗinsu, ba inda babu learn to trade ɗin. Kun gani, learning web, micro managing your risk, strategy planning, Hantec Market Africa webinars. Kun gani na Africa webinars ɗinsu. So su ma dai a good, za ka yi kai trading da su da sauransu. Sannan muna da Hot Forex.
A Nigeria, Hot Forex. Suma Hot Forex, they are good. Na yi trading da Hot Forex kuma na ga services ɗinsu is very important. Kuma kamar yadda yake buɗe a haka, duk kowanne idan ka zo yau za ka buɗe account da forex trading. Kuma ga forex trading educational su ma suna nan. In kana so duk za ka iya zuwa ka dinka neman ilimi idan ka buɗe waɗannan account ɗinsu tare da su. Ina fata an fahimta. So wannan guda ukun da na kawo suna based on Nigerian forex platform that we have, waɗanda na sani ne recommending one can go ahead and open account with them. Kun gane? You can go ahead and open account with them. Insha Allah baka da matsala, zaka samu good services da abin da ake buƙata na trading. They have it: fast deposit, fast withdrawal, fast execution, market execution, da komai da komai. They are good. So abin da ya sa na yi magana ne shine abin da na yi magana a baya, ya zama da cewa fast withdrawal ɗinka, when you withdraw your money, you will see it instantly to your account, because of sometimes you may be in need of that money. Kana buƙatar wannan kuɗin nan domin me za ka yi wani abin da harkar gaban ka ko sauransu. So yana faruwa a haka. Akwai ranar da ne withdrawal so biyu a cikin forex trading, wanda within that day duk na samu alert ɗin kuɗi na sun riga sun shigo. So muka yi magana akan waɗanda suke wato ƙetare, za mu bayani ne akan akwai IC Market, wanda IC Market ne is best recommended broker wanda yake ƙetare. Idan kana baka so ka trading a Nigeria, kana so ka shiga wato ƙetare, ka je kai abin da na ga anan ma an yi magana. IC Market an Australian based online trade retail forex. Kun gani, is an Australia. Kun ga is Australia, is not in Nigeria, is not even in Africa. Kun gani, is not even in Africa. So kun gani, mun fita daga Nigeria. Kun ga is founded since 2007. Kun gani a lokacin da aka founded ɗinta, headquarter ɗinsa a Sydney, sannan kuma an yi founded ɗinta a Sydney. Suna da Twitter, suna da Instagram, suna da Facebook. Sannan kuma idan muka zo kan wato ɓangaren shi wannan Light Forex ɗin, kamar yadda na shi ya shi a haka, idan ya buɗe kamar haka, sorry, wato wannan Light Forex ɗin a IC Market ɗin nan, idan muka zo akwai trading platform ɗinsu. Kun gani, akwai simple price. Su ma suna ba inda babu practices, ba inda babu practices. Education overview, kun gani, ba inda ba a cewa bari a koya ma kafin ka shiga cikin harkar forex trading. So bayan wannan muna da wanda an san su da yawa, shine akwai irin su Exness nan, sorry, Exness su ma they are good broker waɗanda they are based on wani country ne Exness nan? Bari mu gani. Kun gani, bari mu gani wani country ne ni kan Exness ne mai yake. I think duk na san waɗannan broker ɗin, na buɗe duk. I have traded their demo account, many of them. Na yi trading demo account nasu. So kun gani, Exness ɗin nan is a good broker too, duk da dai ba su da wani wannan a Wikipedia. So but still they are good, they don't have any problem. Mutum zai iya zuwa ya je ya wato trading tare da su. Sannan kuma akwai wato abin da muke kira FX Pro. FX Pro su ma they are good, is a good broker platform waɗanda mutane. Akwai FXTM, sorry, akwai FXTM. Wannan FXTM ɗin shine shi ma babban broker ne wanda in muka su koma kan wato Google FXTM, akwai FX Pro ɗin nan shi ma da na muku magana. FXTM, ko gani, gashi nan FXTM, ga su nan. Kun ga shi wannan shi ma shine FXTM ɗin nan, Forex Time ɗin nan shine FXTM, shine ko aka sa Forex Time. Wannan FXTM shine forex, FX ɗin tana nufin forex, wannan TM ɗin nan kuma tana nufin time, shine bada Forex Time, shine FXTM ɗin nan, wanda gashi nan nazo na buɗe shi. Babu inda ba za a ce ba za a koyar da kai ba, dole ne. Kowane, kun ga educational ebooks, forex trading, kowane forex trading, if you like za ka yi zuwa ka je cikin su, saboda because of in the next video zan shiga ne kawai cikin MetaTrader 4 ɗina, wanda I have believe ka riga ka san menene forex ɗin nan, ko kuma ce ko riga kun san menene forex ɗin nan. Sannan yadda na yi magana akan FX Pro ɗin nan, shi ma FX Pro kun gan shi nan, sun ba da advert. Yawanci advert ɗinsu yana kan, they are based on UK, wato United Kingdom. Kun gani, FX Pro su ma they are good. Mutum zai iya zuwa ya je ya buɗe account tare da su, ya trading ɗin shi tare da su, if you don't like to trade within Nigerian brokers, Nigerian wanda suka link to Nigerian brokers, saboda because of I believe that Even that Light Forex ba wai is not from Nigeria entirely, ba Nigeria, ba wani ɗan Nigeria bane ya created shi, but they have link to Nigeria, they have their companies in Nigeria. That's why their withdrawal system is very speed. Na fata an fahimta. So in muka wannan zuwa Afirka ɗinmu, akwai AvaTrade, akwai AvaTrade, akwai AvaTrade a Nigeria. Muna da, sorry, about within Africa we have AvaTrade. AvaTrade is a regulated forex trading platform based on South Africa. Kun gani, kuma suna da su ma ɗin Nigerian connection, wato nasu suna da customer care na Nigeria da sauransu, waɗanda I don't know if now suna processing withdrawal for very quickly, because of recently na yi trading da su, kuma na yi trading live account tare da su because of one currency which is called Nasdaq indices, which is called Nasdaq. Due to that currency shine sa. Kuma ga inda aka regulation ɗinsu ɗin an ga wato FSC na Financial Sector Conduct Authority, shine FSCA, Financial Sector. Akwai ADGM, shine the Abu Dhabi Global Market Authorities Financial Service Regulatory. Akwai ASIC, Australian Security and Investment Commission, shine ASIC ɗin nan, Australian Security and Investment Commission shine recommend, su ne waɗanda suka yi regulation ɗin wato wannan broker ɗin. Ina fata an fahimta. Sannan kuma bayan wannan muna da CM Trading, is also from South African country. CM Trading, kun gani, in muka buɗe shi ma kamar haka, za ku ga CM Trading nan kamar haka. Shi ma CM Trading is also a broker in which you can trade all your favorite pairs inda kake buƙata. They have it. They have minor pair and exotic pair, and they have indices. They also have everything da za ka iya ka. Akwai educational, kun gansu, akwai even akwai ebooks ɗinsu wanda suka yi magana akan, akwai how to, ga videos ɗin nan, ga everything. Set up your trading account by following our step by step video guide. We will walk you through our quick and easy registration process. So su ma suna da video ɗin su waɗanda idan ka kari kamar haka, inda na clicking ɗin shi, it will take me through their video. Za mu je, kun ga video ɗin nan, lesson 1, market indicator, trading methodology, round number, setting of a trade, technical analysis for professional traders. Kun gani, gashi nan. In kai clicking haka, za ka zo ka buɗe kamar yadda kuke gani a haka, zai zo ya buɗe ma a haka kamar yadda kuke gani nan. Kun gani, su ma suna da duk waɗannan abubuwa. Kun gani?
Level 1.
Level 1.
Kun gani, suna da bidiyoyi da suka yi magana akan wato trading ɗin nan. So wannan kenan. Da wannan nake cewa zan tsaya insha Allah. Duk wanda ka gaya ma, if you like, you can go through them, open account with them, start trading with them. That's it. Today we are going to enter MT4 in our next video. Zan muku bayani akan wasu abubuwan da in ma ka yi karatu akan su, I'm going to say it wanda you are already understand that. In ne magana akan a ce margin ko leverage, ko kuma ne magana akan lot size, ko kuma ne magana akan pending order ko orders, buy stop, ko kuma ne magana akan limit orders, you will all understand that insha Allah. Our next video will be next week insha Allah. Za mu bayani akan wani bidiyo din da zai kasance insha Allah by next week, shine za mu ƙara yin bayani dangane da forex trading da we are going through our Meta 4 trader directly. And what I will advise everyone is that we are going to open a demo account, saboda ina so mu buɗe demo account tare da ku, mu rinka practicing din shi yadda abin zai kai kaya. So da wannan nake cewa sai anjima. Before then, ina son ƙara muku albishir da cewa na buɗe wani sabuwar wato Telegram group, inda a wannan Telegram din zamu rinka ba da setup akan cryptocurrency da kuma forex trading analysis. Sannan kuma very soon we are going to open a VIP group whereby we will be teaching people on how to trade and best time to enter markets, inda zamu rinka samun signals a wannan group ɗin. Zamu rinka sa signal akan abubuwan da za su ba da riba take da waɗanda za a abin da insha Allah. So lesson ɗin shine zai zama akan Zoom a class, wanda za mu rinka buɗe screen namu, mu rinka buɗe chart namu, sannan kuma mu rinka faɗan abubuwan da ya kamata mutane su yi da abubuwan da za su yi avoiding, da yadda za su rinka protecting komai nasu, da yadda za su rinka bin kasuwar step by step, da yadda za su rinka samun kuɗi kamar yadda mu ma muke samun kuɗi. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, goodbye and happy trading. Bye bye.